Tabbata ga Allah, shine wanda ya cancanci yabo da godiya, ƙololuwar yabo da ƙololuwar godiya. Shine maɗaukaki mai ƙarfi wanda ya cancanci yabo da godiya. Shine mawadaci wanda shine ke ƙirƙirar halitta a lokacin da bata nan, kuma idan ta lalace shine zai dawo da ita. Shine mai bayarwa kyautar da ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe kuma ba lokacin da za ta ƙare. Shine wanda ya halicci halittu kuma ya shiryar da halittun zuwa ga hanya mafi daidai wadda take ta shirya. Sannan ya kwaɗaitar da bayi gaba ɗaya akan su rinƙa godiya da yabo gare shi, sannan kuma ya yi musu alƙawari cewa duk wanda ya gode ɗin zai ƙara mishi. Sannan shine wanda ya yi bishara ga duk wanda ya ɗa'a gare shi da cewa idan ya haɗu da shi zai ba shi ni'ima mai girma, sannan kuma madawwamiyar ni'ima wadda ba ta yankewa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Yana halittar abin da ya ga dama, sannan kuma yana aikata abin da ya ga dama. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma shine amintacce na Allah wanda Allah ya aminta da shi ya aiko shi domin ya isar da wahayi zuwa gare shi, kuma shine zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓe shi a cikin bayi gaba ɗaya, ya fifita shi akan kowa da kowa, ya aiko shi domin ya zama rahama ga duniya gabaki ɗaya, sannan ya zama abun koyi ga dukkanin halittu. Duk wanda ya koyi da shi ya samu hanya madaidaiciya, sannan kuma ya zama hujja ga bayi gaba ɗaya, ya tsayar musu da hujja domin kada wani ya zama yana da wani dalili da zai ba da uzuri a gaban Allah a ranar al'iyama. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan gidan shi da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani lallai jin tsoron Allah yana da wani sakamako wanda babu wani sakamako irin shi. Yana da makoma kyakkyawa a ƙarshen al'amari wanda babu wata makoma irin wannan makomar wadda wanda ya ji tsoron Allah zai samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai jin tsoron Allah makomar shi ita ce aljanna, ita kuma aljanna ɗin Allah maɗaukacin sarki ya sifanta ta da cewa ni'ima ce wadda ba ta sifantuwa, sannan kuma daɗi ne wanda Allah maɗaukacin sarki ya tattala a cikinta, wanda babu wanda ya isa ya zo ya maka bayanin haƙiƙanin yadda wannan ni'imar take sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi mana magana a cikin Alƙur'ani dangane da aljanna da irin abin da ƙwaƙwalenmu za su iya fahimta, amma babu wanda ya san irin abin da Allah ya tattala a cikin aljanna sai wanda ya shiga, sai wanda ya ga abin da yake ciki. Haske ne a ciki wanda baya yankewa, sannan kuma ƙanshi ne a ciki wanda ba shi da iyaka, wanda hancin ɗan adam bai taɓa jin irin wannan ƙanshin ba. Sannan gine-gine ne a cikin aljanna wanda babu wani gini da ɗan adam ya ido na ɗan adam ya taɓa gani na irin wannan kyan ginin da kuma irin tsari. Gini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya tattale shi ya tsara shi, to ko babu wani gini da ido zai iya gani wanda ya kai wannan ginin. Sannan ƙoramu ne a ciki iri-iri waɗanda suke gudana, wanda ba su da farko ba su da iyaka. Sannan kayayyakin marmari ne iri-iri wanda ka sani da wanda baka taɓa sani ba. Sannan mata ne a ciki a cikin aljanna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya suranta su da surori wanda ya wuce tunanin ɗan adam. Sannan kayan ado ne da mutum zai sa ya yi ado da shi a cikin aljanna wanda babu irin wannan kayan ɗan adam, babu irinsu a wannan rayuwar ta duniya, ba za a samu kuma irinsu ba in ba a cikin aljanna ɗin ba. Sannan jin daɗi ne na dawwama na har abada wanda idan aka fara shi kuma babu ranar da zai yanke.
Shi yasa Allah maɗaukacin sarki yake sifanta ni'imar aljanna da 'yan aljanna da cewa khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan jin daɗin har abada. Gini ne wanda Allah maɗaukacin sarki da kanshi ya gina shi da tubali na zinari, sannan da kuma ɓangare wanda aka gina shi da tubali na azurfa, sannan aka ɗauki ɗanyen almiski ya zama shine matsayin simintin da za a rinƙa sawa tsakanin zinari da zinari ko tsakanin azurfa da azurfa, domin a fitar da irin wannan ginin wanda ido bai taɓa ganin irin shi ba. Amma in ana magana dangane da abin da ya shafi ƙoramu da suke gudana a cikin aljanna, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah maɗaukacin sarki ya ce a cikin aljanna ɗin nan akwai ƙoramu da suke gudana na ruwa wanda yake ruwan daɗi mai kyau, wanda yake garai-garai, babu jirwaye, babu datti a cikin shi. Sannan akwai ƙorama wadda take ta nono wanda yake bai taɓa canzawa ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, nono ne wanda yake garai-garai mai daɗin sha. Sannan kuma akwai ƙorama a ciki, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, akwai ƙoramu waɗanda suke na giya wanda suke masu daɗin sha ga waɗanda suke sha. Sannan kuma akwai anharun min asalin musaffa, akwai ƙoramu waɗanda suke na tatacciyar zuma wadda babu wani datti a cikinta, zuma ce wadda Allah ya samar da ita domin ya zama an ji daɗi a cikinta a cikin aljanna. Da haka wannan nau'o'i ne na ƙoramu waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarin cewa akwai waɗannan nau'o'in ƙoramun a cikin aljanna. Sannan akwai hemomi wanda aka kakkafa a cikin aljanna na shaƙatawa daban-daban, nau'o'in hemomin shaƙatawa waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya tattala a cikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa lu'ulu'u ne babba mai girman gaske wanda ake fafake cikin shi, sai a mai da shi kaman hema, kaman ɗaki wurin shaƙatawa. Su ne a gefunan waɗannan ƙoramin da suke cikin aljanna wanda mutum zai rinka shiga ciki yana shaƙatawa, wanda su ne Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa hurun maqsuratun fil khiyam. Akwai waɗannan matan na hurul in waɗanda sun taƙaita a cikin waɗannan hemomin, ba sa fitowa, ba sa kallon kowa, babu wanda yake kallon su in ba wanda Allah maɗaukacin sarki ya azurta shi da shiga aljanna ya ba shi waɗannan hemomin wanda zai shiga ya shaƙata a cikinsu ba. Sannan abin da ya shafi ɓangaren abinci a cikin aljanna, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfus, duk wani abu wanda rai yake sha'awa yake jin daɗi idan ya tuna shi, to akwai wannan nau'in abincin a cikin aljanna. Fakihatun mimma yatakhayyarun, nau'o'in kayan marmari ne irin wanda mutum ya zaɓa, babu iyaka babu adadi. Sannan nau'o'in nama ne, Allah ya ce wa lahmi tsairin mimma yashtahun, akwai nau'o'in nama na tsuntsaye irin wanda suke buƙata, irin wanda suke sha'awa a cikin aljanna. Sannan kuma bayan nan Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa duk wani abu daga cikin abubuwan da suke cikin aljanna na kayan marmari, wadaniyatan alaihim zilaluha, abubuwa ne waɗanda suke kusa-kusa, ba sa buƙatar sai ka tashi ka nemi abin tsinkowa. Duk inda kake wannan kayan marmarin suna kusantar ka, suna kusa da inda kake, hannu kawai za ka sa ka ɗauka ka yi amfani da su. Sannan kuma abubuwan tsinkan da suke ciki, wa zullilat qutufuha tadlila, ga inuwa tana kusa-kusa da kai, sannan kuma ga kayan marmari suna kusa da kai, baka buƙatar sai ka yi wani aiki ko wata wahala kafin ka je ka kai inda waɗannan kayan marmarin suke. Sannan abubuwan sha a cikin aljanna ba su da iyaka, nau'o'i daban-daban. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa a cikin aljanna akwai wani idan ruwa wanda ake kira da suna zanjabil, akwai idan ruwa wanda ake kira da suna salsabil, ainan fiha tusamma Salsabila. Sannan akwai nau'o'in abin sha wanda ake kira da suna at-tasnim, sannan akwai giya wanda ake kira da suna rahiqin maktum. Duka wayannan nau'o'i ne na abubuwan sha daban-daban.
Wayanda suke cikin aljanna, waɗanda Allah ya faɗa mana na wani ɓangare na wanda za mu iya fahimta, wanda za mu iya ganewa. Sannan a cikin aljanna har yanzu akwai ma'aikata wayanda suke masu hidima, yara wayanda suke aiki ga 'yan aljanna. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Wasu 'yan yara ne, dawwamammin yara, ba za su taɓa girma ba, suna nan a matsayinsu na 'yan yara ƙanana, haka za su ci gaba da rayuwa har abada. Allah ya ce za su rinka zagayawa a cikin aljanna. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan kaga yaran zaka ɗauka lu'lu'u ne aka watsa a cikin aljanna, ma'ana zaka rinka hango su suna haske, suna kyalli, zaka ɗauka diamond ne. Wa idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita ra'aita na'iman wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya ce kai in fa ka kalli aljanna ɗin nan, ka kalli kowane ɓangare a cikin aljanna, ra'aita na'iman, zaka ga ni'ima iri-iri, babu wani nau'i na ni'ima da ba za ka gani a cikin aljanna ba. Wa mulkan kabiran, zaka ga mulki, babban mulki a cikin aljanna. Zaka ga kowane ɗan aljanna sarki ne wanda babu irin wannan sarkin a bayan ƙasa. Zaka ga sarauta, zaka ga mulki, zaka ga irin yadda ake yi ma mutum hidima iri-iri, sama da yadda ake yi ma kowane irin mai mulki, kowane irin sarki a bayan ƙasa. Da haka wannan a ɓangaren masu hidima kenan. Ɓangaren matan aljanna, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa fihinna khairatun hisan, mata ne zaɓaɓɓu waɗanda suke kyawawa wanda babu irinsu. Sannan sun kai ƙololuwa a wurin kyau, sun kai ƙololuwa a wurin alkhairi da ni'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inda ɗaya daga cikin matan aljanna za ta leƙo a wannan duniyar da muke rayuwa, da sai ta cika duniyar nan gaba ɗaya da ƙanshi, ba abin da za a sake ci a bayan ƙasa in ba ƙanshi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ɗan kwali kawai da take ɗauke da shi a kanta ya fi duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta alkhairi. Da haka babu wani abin da za a iya kamanta shi da alkhairinsu da kyansu da adansu da ƙanshinsu a bayan ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin. Allah ya ce lallai mu mun samar da wayannan matan na aljanna samarwa. Allah ya ƙera su ƙerawa. Allah ya ce mun sanya su gaba ɗaya su zama ‘yan mata gaba ɗayansu, babu wata wadda wani namiji ya taɓa kusantar ta. Allah ya sai mun sanya su kuma su zama atraban, sa'o'in juna gaba ɗayansu, babu wata wannan tsohuwa ce ko wannan babba ce wannan ƙarama, dukkansu atrab ne, sa'o'in juna ne, babu wadda ta girme ma wata, babu kuma wadda ta yi wa ƙanƙanta akan wata. Duka wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala a cikin aljanna. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa na yi ma bayina na ƙwarai tattali a cikin aljanna, irin tattalin da ido bai taɓa ganin irin wannan tattalin ba, sannan wani kunne bai taɓa jin labarin irin wannan tattalin da na yi a cikin aljanna ba, sannan wata zuciyar ɗan adam ba ta taɓa hararo irin wannan ni'imar da wannan jin daɗin da yake ciki ba. Abu Huraira yake cewa sai ku karanta faɗin Allah maɗaukacin sarki, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah maɗaukacin sarki yana cewa ba wata rai wadda ta san abin da muka ɓoye mata na jin daɗi a cikin aljanna. Wannan an tattalar musu ne sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na ayyuka na ɗa'a da ayyukan alkhairi da juriya da haƙuri a wannan duniyar na bin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan tattalin. Lallai waɗannan duka ni'imomi ne waɗanda Allah ya tattala a cikin aljanna, amma akwai ni'ima wadda take mafi girma, wadda tafi kowace ni'ima girma a cikin ni'imomin aljanna. Hadisi ya zo daga Suhaib radiyallahu anhu, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito a cikin Sahih, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, sai Allah maɗaukacin sarki ya dubi 'yan aljanna sai ya ce musu: "Turiduna shay'an azidukum? Kuna son in yi muku ƙari akan wannan ni'imar da kuke ciki ta aljanna?" Sai 'yan aljanna su ce: "Ya Allah, ka haskaka fuskokinmu, ka shigar da mu aljanna, ka tseratar da mu daga wuta, menene kuma muke buƙata yanzu a cikin aljanna bayan wannan?" Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai Allah ya yaya hijabin da yake tsakanin shi da 'yan aljanna. Kariyar da Allah ya sa ta hijabi tsakanin shi da 'yan aljanna sai a cire ta, sai su ga Allah maɗaukacin sarki da idansu. Manzo Allah ya ce ba a ba su wani abu gaba ɗaya a cikin aljanna wanda ya fi musu alkhairi da ni'ima da jin daɗi fiye da ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka kuma hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai Allah maɗaukacin sarki zai ce ma 'yan aljanna a cikin aljanna: "Ya ku 'yan aljanna." Sai 'yan aljanna su amsa su ce: "Mun amsa, ya Allah, ya Ubangiji." Sai Allah ya ce: "Hal raditum? Kun yadda da wannan sakamakon da na baku?" Sai 'yan aljanna su ce: "Ya Ubangiji, ta ya ba za mu yadda da wannan sakamakon ba? Ta ya ba za mu yadda ba? Ga ni'ima iri-iri ko ta ina, ta yaya ba za mu yadda ba? Ka ba mu abin da baka taɓa ba wani daga cikin halittunka ba, ta ya ba za mu yadda da wannan ba?" Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce: "Zan ba ku abin da ya fi wannan, zan ba ku ni'imar da ta fi wannan." Sai su ‘yan aljanna su tambaya su ce: "Ya Allah, wace ni'ima ce kuma ta fi wannan ni'imar?" Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce: "Uhillu alaikum ridwani fala askhata alaikum abadan. Yau na saukar muku da yadda ta, yau na yadda da ku gaba ɗaya har abada, kuma ba zan sake fushi da ku ba." Shine ma'anar wa ridwanun minallahi akbar. Yarda Allah ɗin ita kanta ni'ima ce wadda ta fi shiga aljanna, ta fi ni'imar shiga aljanna. Sai Allah ya saukar musu da wannan ni'imar ta cewa Allah ya yarda da su, bayan Allah ya saukar musu da ni'ima ta ganin Allah, bayan kuma wa'yancan ni'imomin na jin daɗi, na abubuwan ci da abubuwan sha da abubuwan gani wanda ba su da iyaka. Don haka bayin Allah, mu sani cewa lallai neman aljanna aiki ne ake tashi tukuru a yi. Wanda yake so ya dace da wannan ni'imar sai ya dawo ya bi hanyar Allah subhanahu wata'ala, ya aikata abin da Allah yake so, ya nisanci abin da Allah maɗaukacin sarki baya so. Da haka mu tashi mu yi aiki, mu zage damtse, mu kyautata ayyukanmu, mu yi gaggawa, kada mu yi sakaci, mu dace da wannan hanyar wadda za ta kai mu zuwa ga aljannar Allah subhanahu wata'ala. Mu nisanci duk wata hanya wadda za ta raba mu da hanyar da za ta ɓulle da mu zuwa ga aljanna da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Da haka ba a samun aljanna ta hanyar zama kawai da baki ka ce Allah ya sa mu shiga aljanna shikenan. Aljanna ta aiki ce, ta masu aiki ce. Da haka a tashi a yi ayyuka na aljanna wayanda suna nan da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu ayyuka wanda idan bawa yayi zai dace da samun wannan sakamakon na aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai Allah maɗaukacin sarki yana kiran bayi zuwa ga aljanna, shi kuma shedan yana kiran bayi zuwa ga azabar Allah da wuta. Da haka wanda ya amsa kiran Allah to zai tsaye akan bin dokokin Allah domin ya samu dacewa zuwa ga abin da Allah yake kira akai. Wanda kuma ya amsa kiran shedan to zai halaka a duniya, sannan kuma zai taɓe ranar alƙiyama, zai yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta yi amfani ba. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu aiki irin aiki na 'yan aljanna wanda za mu rayu a kai kuma mu cika a kai har mutuwa ta same mu a kan shi. Allah maɗaukacin sarki ya azurta mu aljanna, sannan kuma ya ba mu ikon yin aiki irin aiki na 'yan aljanna. Allah ya kare mu daga wuta, ya kuma hana mu aikata aiki irin ayyuka na 'yan wuta, ya sanya mana kariya da tsakaninmu da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya zaunar da dukkanin ƙasashen musulmi lafiya. Fitintunu da musibu da ake fama da su a wannan ƙasar da sauran ƙasashe na duniya, Allah ya yaye mana, Allah ya dawo da mu cikin aminci da kwanciyar hankali, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Alhamdulillah.
الحمد لله المستحق لغاية التحميد، العلي القوي الحميد، الغني المبدئ المعيد، المعطي الذي لا يفنى عطاؤه ولا يبيد، خلق الخلائق وهداهم إلى الأمر الرشيد، وحثهم على شكره ووعدهم بالمزيد، وبشر من أطاعه بالجنة وبالنعيم والتخليد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يخلق ما يشاء ويفعل ما يريد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن ثواب التقوى هو الجنة، وإن في الجنة نعيم لا يوصف ينكمش دون وصفه الخيال، نور يتلألأ، وريحانة تهتز، وقصر مشيد، ونهر مطرد، وفاكهة كثيرة، وزوجة حسناء جميلة، وحلل كثيرة، ومقام أبدي في دار غالية، بناها الرحمن بلبنة من ذهب وأخرى من فضة، وما بين اللبنتين المسك الأذفر، وسقفها عرش الرحمن. أما أنهارها ففيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان. عسل مصفى، ثم ماء، ثم خمر، ثم أنهار من الألبان. وفي الجنة خيام، خيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة طولها 60 ميلا، وفيها أهلون حور مقصورات في الخيام. وأما الطعام فمما تشتهيه نفوسهم فاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، دانية للآكلين، وذللت قطوفها تذليلا. وأما الشراب فالزنجبيل والسلسبيل والتسنيم والرحيق المختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. زوجاتهم الحور هن خيرات حسان، غاية في الجمال، لو اطلعت إحداهن على الدنيا لملأت ما بين السماء والأرض عطرا وشذا، ونصيفها خير من الدنيا وما فيها. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ولله كم من خيرة لو تبسمت أضاء لها نور من الفجر أعظم. فيا لذة الأبصار إن هي أقبلت، ويا لذة الأسماع حين تكلموا. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان، كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد ثمان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله، الحمد لله الذي وفق من شاء لطاعته فكان سعيه مشكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. عباد الله، إن من أعظم النعم في الجنة النظر إلى وجه الله عز وجل، النظر إلى وجه الله عز وجل. عن صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة، قال يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ قال: فيكشف الحجاب، فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. أخرجه الإمام مسلم. وفي الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل لأهل الجنة: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك وسعديك. فيقول عز وجل: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. قالوا: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم أبدا. عباد الله، هذه هي الجنة التي وعدها الله المتقون، فاعملوا لها وشمروا وأحسنوا وبادروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.